Lokacin da kake Qur'ani kadai zaka riƙe, amma banda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to yanzu an yadda ka yi ma Allah da'a, to amma kuma baka yi wa manzon Allah da'a ba. Tambayar da za mu yi wa mutum shine, yaya aka yi kasan Allah? Tunda kace zaka yi ma Allah da'a, yaya aka yi kasan Allah? Akwai wasita tsakaninka da Allah na kai tsaye? Babu. Ta wani tsani ka hau har ka gano ga Allah, ga umarnin Allah, bari kai ma Allah da'a? Dole dai sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ashe ba za ka yi ma Allah da'a ba cikakke sai lokacin da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a. Annabi ya shar'anta abu, kai ka ce ba za ka bi shari'arsa ba, kana neman fatawa ne daga cikin ayoyi na Alqur'ani, to wallahi ba za ka gane Alqur'anin ba, domin Qur'anin ma ai shi aka saukar ma. Yaya aka yi ka gane cewa Qur'anin shine Qur'anin idan baka yi amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba? Ta yaya? Babu yadda za a yi mutum ya gano. Sannan kuma Qur'anin ba zai fassaro maka ba babu sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk iya larabcinka, duk wayonka, duk salon zance da kake da shi, duk zaurancinka, wallahi ba za ka iya fassara Alqur'ani ba. Dole sai ka nemi agajin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu yadda za a yi Qur'anin ya fassaru maka sai da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma mutum ya ce zai fassara, to ya zo za mu ba shi jerin ayoyi masu ɗimbin yawa ya fassara mana su babu hadisi. Ba za su fassaru ba, dole sai ya yi amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari mu ba da satar amsa. Duk wanda ya ce bai yadda da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, ka ce ya fassara maka ma ja'ala Allahu min bahiratin da ke cikin Suratul Ma'ida, ya jawo ya fassara, kuma kada ya yi amfani da sunna ko wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko ƙwaya ɗaya, ya baka fassara muji. Wallahi ba za ta fassaru ba. Kawai ya fassara maka, ba za ta taba fassaruwa ba, dole sai ya yi izina da hadisi. So ba wai maganan adadin rakowoyin azhar, adadin rakowoyin la'asar, adadin rakowoyin magariba da isha'i ba nan take ba. Duk da shi din ma bai da dalilin da zai iya karewa. To amma ya kawo maka fassaran kawai ma ja'ala Allahu min bahira, kawai ya fassara ta babu hadisi ko ƙwaya ɗaya. Ya jawo duk ayan da zai jawo, ya gani za ta iya fassara ta in ba tare da hadisi ba. Wallahi ba za ta fassaru ba. Kuma dukkanin wani aya da ke kunshe da tarihi baya fassaruwa, dole sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wannan wajibi ne yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma shine kadai za a bi a samu shari'a. Shi yasa dukkanin wani mai dabara a yau da zai kawo wani salon rayuwa ko ya shimfiɗa wata shari'a na daban wadda ba irin na Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ko ka bi ta bata ne. Shari'a yana gabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.